Masu kallon gidan talabijin na jihar Katsina, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin tarihin garuruwanmu. Kamar yadda mai kallo ya sani, tarihin garuruwanmu yakan leƙa lungu da saƙo, manyan biranen, ko in ce manyan garuruwan jihar Katsina da ma ƙauyuka baki ɗaya, domin kawo mai kallo irin tarihi da abubuwa na al'ajabi da kuma abubuwan ban mamaki da Allah ya ma kowane gari. To a wannan mako tarihin ya canza salo, ko kuma ya zai canza salo kamar yadda kuka sani mukan kawo muku a kowane mako ɗin. Wani bawan Allah mai kishin Katsina da kuma kishin masarautar Katsina ya tsaya ya ga cewa ya kamata ya rubuta littafi da ya shafi tarihin garin Katsina da kuma masarautar Katsina. Kuma shi wannan bawan Allah ɗan asalin jihar Katsina ne, ko in ce ma ɗan garin Katsina ne, mai suna Alhaji Umar Ɗanballaje. To ganin irin yadda ya ba da ya yi ƙwazo da faɗi tashi na rubuta wannan littafi, wannan shiri ya ga ya kamata ya karkato akalar shi domin a ga cewa mu ga cewa me ke cikin shi wannan littafi da irin yadda ya faɗi tashi na rubuta wannan littafi. Shi yasa wannan shiri zai zanta da shi, mu ji tarihin shi da yadda ya rubuta, ya ƙoƙarin rubuta wannan littafi da irin abubuwan da ya ci karo da su a lokacin da yake rubuta wannan littafi. To shi wannan littafi ba zai kammalu ko kuma mu faɗa cikin shi kai tsaye ba, kamar yadda na fara gaya muku cewa sai mun ji wane ne ya rubuta littafin da kuma irin abubuwan da ya. To kada dai in shiga cikin shi haƙƙin shi, domin ya kamata mu fara jin a takaicen ta tarihin shi. Malam Umar, barka da zuwa a cikin wannan shirin namu na tarihin garuruwanmu.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu kallo, sannun ku da wannan lokaci.
To Malam Umar, kamar yadda na ɗan yi shinhiɗa a taƙaice, a mai kallo zai san takaitaccen tarihinka, sannan sai mu ji dalilin da ya sa aka ga cewa ya kamata a tunanin rubuta shi wannan littafi.
To, a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullah masu kallo. Kamar yadda ka tambayi tarihi na, kuma kamar yadda kai masu kallo bayani, ni sunana Umar Ahmad Danbalaje. An haife ni a unguwar Ƙofar Soro ta nan cikin birnin Katsina kimanin shekaru 50 da suka gabata. An haife ni daga zuri'ar marigayi sarkin rafin Katsina, marigayi Alhaji Ahmadu Danballaje, wanda ya fito daga zuri'ar Sarki Muhammadu Mai Gardo na ƙasar Daura. Mahaifiyata kuma Hajiya Aishatu Indo Asabe, ita kuma ta fito daga zuri'ar wasu Fulani da suka zo suka zauna a Katsina kimanin shekaru 100 da wani abu. Wata zuri'a da ake kira zuri'ar Atiku da Mahogo, wanda daga cikin wannan zuri'a ne aka samu gwarazan mutane suka fito, wanda tun wancan lokaci har zuwa yanzu da an ambaci wannan zuri'a, lallai za a san cewa ta haifi 'ya'ya masu yawan gaske a nan Katsina. A taƙaice mahaifiyata yaya ce ga sarkin tsaftar Katsina na yanzu, Alhaji Sulaiman Mandi, kuma yaya ce ga cigarin Katsina na farko, Alhaji Aminu Mamandi. Wannan shine a taƙaice tarihin tsatsona. Sauran abin da ya danganci rayuwa kuma, kamar yadda kowane yaro in ya taso, musamman a ƙasa Hausa, akan tura shi makaranta ta allo ko ta koyon addinin Musulunci. To ni ma an tura ni makaranta domin koyon ilimi na addini, wanda na fara tun ina ɗan kimanin shekaru 4. Ana nan lokacin da na shekara kusan 6 a rayuwa, a shekarar kusan 1976 kenan, Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗauki rayuwar mahaifina.
Marigayi Sarkin Rafi Alhaji Ahmadu Dan Ballaji.
Allah ji kansa.
Kuma a kusan daidai wannan lokacin ne na shiga karatu na boko. Na shiga wata makaranta da a wancan lokacin ake kiranta Ƙofar Soro Primary School, wadda na san yanzu mutane da za su ce ina ne ke akwai wata makaranta Ƙofar Soro Primary School.
Ina ne Ƙofar Soro?
To, Ƙofar Soro Primary School a nan cikin Ƙofar Soro aka fara yin ta.
A nan cikin ƙofa.
Sarki marigayi Sarkin Katsina Alhaji Sa Usman Nagogo shi ya kafa wannan makaranta. Akwai wasu garejojin mota shi guda uku wanda suke daga kudancin majalisa a yanzu, wanda na ga wurin a maida shi ko islamiyya ne yanzu.
Majalisar dutse ko waccan babba?
Eh, waccan majalisa da in ka shigo Ƙofar Soro take kallon ka.
Mai kallon Majalisar dutse wanda aka yi ginin dutse.
Na'am, to daga kudancinta daidai inda zaka shiga unguwar Kuka akwai wasu garejojin mota guda uku. A wani lokaci shi Sarki Usman Nagogo ya ba da waɗannan garejojin mota guda uku, ya ce a nemo yara waɗanda suka isa shiga makaranta daga unguwar Ƙofar Soro da Saulawa da Yar Aduwa da Galadanci da kusan dai duk unguwanni waɗanda suke gefen fada. Ce duk yaran da ya isa shiga makaranta a nemo su a zo a buɗe wannan makaranta. To a wannan lokaci ne muka shiga firamare aji ɗaya. Mun fara nan wasa wasa wasa, tafiya ta tafiya, ya kasance yara sun yi yawa, kuma waɗannan azuzuwa da sarki ya bayar ba za su isa su ɗauke yaran da suke wannan ɓangare ba.
Ba za su
A kusan ma abin da na manta, kafin mu hito nan Ƙofar Soro nan waɗannan garejojin sarki, a cikin Barga akwai wata islamiyya cikin gidan sarki a Barga.
Ƙofar Soro.
Nan muka fara, nan ne sarki ya fara ba da asalin muka fara.
Kuma bokon ake a can?
Bokon. Islamiyya ce inda ake koya harkokin addini ga iyalin gidan sarki da sauran al'umma da suke nan. To kuma lokacin sai aka ba da ta, aka ce to mu ringa yi da safe, su kuma masu islamiyya dama da yamma ne ko da dare suke yi.
Ko da dare ba.
To sai aka ba da wannan aji inda muka fara. Bayan an fara shine muka fito waɗannan garejoji guda uku. Kamar yadda wancan makaranta ta farko ta yi kaɗan aka ba da garejoji, to su ma garejoji guda uku sai suka zo su ma sun yi kaɗan. Sai Sarki Usman Nagogo ya ba da wani filin shi a Ƙofa Keke, bayan filin dambe, bayan stadium, inda aka yi wata makaranta da ake kira Nagogo Primary School a yanzu.
Na gane.
To lokacin ne sai sarki ya ba da wannan fili, sai gwamnati ta gina makaranta babba. Sai muka taso daga cikin Ƙofar Soro sai muka dawo nan, kuma aka samu makarantar suna Nagogo. Asalinta Ƙofar Soro Primary School take, nan muka fara. To mun kammala wannan makaranta cikin iko da yardar Ubangiji shekarar 1982. Daga nan kuma sai muka shiga secondary.
Secondary.
Na shiga kwalejin gwamnati ta Katsina, wadda a yanzu ina jin ita ce aka maida Dikko College ko? To Government College Katsina a wancan lokaci.
GCK.
GCK. Daga shekarar 1982 muka kammala bayan shekara 5 a shekarar 1987. Bayan na kammala karatu a shekarar 1987, shekara mai bi mata da 88, sai na shiga kwalejin kimiyya da fasaha ta Katsina a wannan lokaci, wato Katsina Polytechnic, wadda a yanzu ake kiranta Hassan Usman Katsina Polytechnic. Na yi shekara 2 na yi diploma, na gama a shekara 1900 a harsuna.
Akan harsuna.
Diploma in languages. So da na gama shekara ta 1990, bayan shekara 2 kenan, sai kuma na samu shiga jami'a. Sai na zarce na tafi Jami'ar Bayero ta Kano a wannan shekara ta 1990. A nan ne na je na yi digiri na farko akan harkar shi ma harsuna ɗin, languages, a wani sashi, Department of English and European Languages, wato sashen koyar da Turanci da sauran harsuna na ƙasashen Turai.
Na gane.
A nan ne na yi digiri na na farko. Na kammala a shekara ta 1994, 1994 kenan. So da na gama na tafi Abuja, hukumar gyaran aƙida ta ƙasa, NOA. Can na yi hidimar ƙasa. Na kammala a shekarar yi ma ƙasa hidima ta 1995 zuwa da 96. Bayan na kammala yi ma ƙasa hidima a shekarar 1998, sai na samu aiki a gidan talabijin na Katsina, KTTV.
Gaskiya ne.
Na'am. So ina KTTV daga 1998 har zuwa shekara ta 2000. Ban cika shekara 2 gangan ba, na dai shekara ɗaya da rabi haka ina aiki. Sai kuma a shekara ta 2000 sai na samu aiki a sashen hulɗa da jama'a na tsohon Bankin Arewa.
Wato Public Relations Department na former Bank of the North, wancan banki na da ke Kano, a headquarter shi da take nan kan Zaria Road, a gidan da ake kira gidan Sardauna, gidan Ahmadu Bello. To ina nan tun daga shekara 1990 har kusan shekara ta 2000 har zuwa shekara ta 2006 ina wannan sashi. To a wannan lokaci ne aka yi wani tsari da gwamnatin tarayya ta kawo na haɗaka na bankuna da ake cewa merger and acquisition. So lokacin ne shi wannan banki na Arewa ya haɗu da wasu bankuna da yawa, kusan banki takwas ne ko fiye da haka, aka samu wani banki da ake kira bankin Unity, wanda a yanzu shi ne. To ala hakika a wannan shekara ta 2006 zuwa da bakwai, tsarin dai na wannan aiki na ga kamar bai mani ba, sai na aje aikin. Bayan na aje shi, na dawo na ci gaba da hidimomi na rayuwa, rubuce-rubuce, yan bincike da abin da ya samu da dai da sauran al'amura na kasuwanci. To kuma bayan maganar wancan karatu da aka yi, akwai kuma 'yan kwasa-kwasai da aka samu su ma cikin iko da Ubangiji aka yi. Na yi kwasa-kwasai da dama nan cikin gida, na kuma samu dama ta zuwa wasu ƙasashe ma na yi. Na yi course akan abin da ya shafi kyautata tattalin arzikin 'ya'ya mata a wata makaranta da ke ƙasar Isra'ila wadda ake kira Mount Carmel International Training Center, wadda take a wani gari Haifa a ƙasar Israel a shekara ta 2014. Sannan a shekara ta 2015 kuma na je wata center da take Nairobi, ƙasar Kenya. Ita ma nan na yi wani course, shi ma dai yana da dangantaka da abin da ya shafi kyautata al'amuran rayuwar 'ya'ya mata, wanda kamar bi bayani na wancan course da muka yi na Israel. To nan ma a wata center da ake ta Kenyatta University nan cikin garin Nairobi take. Sannan kuma a shekara ta 2016 a watan Janairu kuma Allah ya bani wata damar na tafi ƙasar India, a wata jiha da ake kira Hyderabad, wani gari da ake kira Warangal. Can kuma na je wata center ita ma da ake kira People's Development Training Center, PDTC. Ita ma nan na je na yi wani course, shi kuma na yanda al'umma za ta iya samun makanta ci gaba da kanta ba tare da ta dogara da kowa ba. To wannan kaɗan kenan daga cikin 'yan kwasa-kwasai da aka yi. Sannan kuma Allah cikin ikon shi da yadda ya dan bani dama na dan je 'yan ƙasashe na duniya haka. Bayan waɗannan guda ukun da na gaya maka, na samu zuwa ƙasar nan Afirka, na je Niger, na je Kenya kamar yadda na gaya maka, na je Misira, na je Cameroon, na je Kamaru, na je Chadi, na kuma je ƙasar Ethiopia. Can kuma masu nisan na je ƙasar Turkey, Turkiya. Da dai wasu 'yan wurare da
To na waɗancan ƙasashe da ka je kamar guda biyu ko uku, ka je ne domin ƙaro ilimi ta ɓangaren kamar wani kwasa-kwasai. To amma waɗannan me ya kai ka?
A su waɗannan gaskiya al'amura ne ko wanda suka shafi kasuwa ko kuma dai yawo ne.
Waɗanda ka zo daga baya, Nijar da Na shakata.
Yes, kuma abinda ban kila za a so mai kallo zai so ya ji, waɗannan kwasa-kwasan da ne, bayan na bar aikin banki sai na faɗo na ci gaba da 'yan harkoki wanda suka shafi ayyukan ƙungiyoyi na sa kai, Civil society.
Na gane. Na gane.
To yawanci waɗannan kwasa-kwasan da ne gaskiya abin da ya shafi su waɗannan NGOs ne. So su ne na je. Abubuwan da ɗaya daga cikin abubuwan da nake da sha'awa shine in gaya al'umma, musamman mata, za su samu ci gaba a rayuwa. To shi yasa ne wannan kusa.
To gashi za mu faɗo cikin tarihin shi wannan gundarin littafi. Kamar yadda mai kallo yake gani, shi wannan littafi Yashi, wanda aka sama Koro Magajin Mamman. Amma kafin mu shiga cikin dalilin da shi wannan littafin, kamar yadda na faɗi tun da farko, menene ya ja ra'ayinka na ganin cewa ka rubuta tarihin Katsina da kuma tarihin masarautar Katsina?
To alhamdulillah, dalilan suna da ɗan dama, amma wasu daga ciki shine na farko dai, kamar yadda ka ji bayanin da ne maka na tarihi na, shi rubutu yana ɗaya daga cikin kusan sana'ata.
Gaskiya ne.
Tunda ai harsuna na karanta tun daga diploma har ya zuwa digiri na.
Harsuna ne, gaskiya ne. Har zuwa digiri ɗinka, ƙwarai.
Yawwa, so duk wanda ya yi wannan karatu, in dai ba ya ragance ba, to insha Allah zai so ya ringa rubutu.
Ya ringa
To kuma ina yi dama. In kan yi, musamman yanzu wannan damar da muke da ita ta kafafen nan na zumunta da ke akwai na zamani.
Ya
So akan yi 'yan rubuce-rubuce. So bayan sha'awa ta rubutu wadda nake da ita, akwai wani lokaci da na yi ɗan rubutu haka, nakan yi ɗan rubuta tarihin mutane a taƙaice, sai in aika shi a wannan akwai Facebook ko a wani wata kafa.
Eh, na gane. Ɗan
So na taɓa rubuta tarihin shi Sarki Muhammadu Kabir a taƙaice, wanda bai wuce shafi ɗaya ba, sai na aika shi.
Na gane. Aika.
So mutane suka yi ta magana a kai, ai kai, amma dai mun ji daɗin wannan kaza kaza, kowa dai yana faɗa abin nan. To sai akwai wani daga cikin 'ya'yan shi, sai ya kira ni a waya, ce, "Umar, na ga rubutun da kai kan marigayi." Ni ce, "Eh." Ya ce shi ko ya ji daɗin wannan rubutu, me zai hana a yi cikakken rubutu, a yi littafi cikakke? Na ce mashi, to magana ta gaskiya, kamar ka san abin da nake ciki dama, ina da son in rubuta tarihi kan tarihin Sarki Muhammadu Kabir.
rubuta wannan,
To amma dai ban yi niyyar fara shi dan yanzu ba. Wannan kamar yadda ka ga na jefa an gani, so min taɓi ne. Amma tun da haka ta zo, insha Allah babu matsala, bari mu ga abin da za mu iya yi. To tun daga wannan lokaci sai na ƙudiri aniyar fara aikin. Sai na fara a hankali a hankali, ana yi, wani lokaci a ɗauko aikin, wata hidima ta taso a aje, sai bayan wani lokaci a ɗauko, a haka da haka dai aka yi ta yi har Allah ya kawo mu lokacin da aka kammala shi.
Shi wannan littafi shine na farko da ka fara rubutawa?
A ba shi ba ne na farko gaskiya. Kamar na gaya ma, na yi rubuce-rubuce, amma a matsayin littafi.
Eh, kamar lalle irin wannan.
Eh, akwai littafi wanda na rubuta na tarihin zuri'anmu, zuri'anmu ta wurin mahaifiyata, wanda shi ma 'ya'yan zuri'ar tamu ne suka ga akwai buƙata a rubuta littafin, kuma suka neme ni da cewa da Allah yanzu a yi ƙoƙari a rubuta, wanda yake tarihin zuri'a Atiku da Mahagu. Kamar yadda na gaya maka, wasu Fulani ne da suka zo nan a ƙasar Katsina tun lokacin zamanin Sarki Muhammadu Dikko. To za su wuce, sarki ya sa aka tsaye da su saboda suna da yawan dukiya, shanu da yawa.
Na gane.
Ya ga bai kamata a ce sun wuce ba, ya tsaye da su Katsina, ya ce ga su zo, duk abin da suke so in dan su zauna Katsina zai ba su.
To duk da dai ba wannan muke ba, amma su zuri'ar taku ta wajen mahaifiya daga ina suka zo ne?
Daga ƙasa Adamawa suka taso asalan.
Ok, yan Adamawa ne.
Eh, suka biyo suka zo ƙasar Gwiwa a cikin Jihar Jigawa ta yanzu.
Jihar Kano. A Jigawa, nan kusa da Kazaure.
Daga nan suka gangaro suka shigo ƙasar Ingawa. Daga Ingawa kuma suka wuce Katsina. Daga Katsina ma miƙewa za su yi su wuce, kamar yadda gaya ma, aka kai ma sarki rahoto cewa ga wasu bakin Fulani kaza kaza kaza, ya ce su zo. Wannan daga nan ne suka zauna Katsina kamar yadda ya roƙe su suka zauna din, sannan kuma suka ci gaba da rayuwa a nan.
To kamar da mai kallo yake ta sauraron shi tarihin wannan littafi, kamar yadda muke gaya mai kallo, mun ga ka sa shi wannan littafi Korau Magajin Mamman.
Na'am.
Menene ya ja ra'ayin, ko kuma menene ya sa, da dai tarihin guda biyu ne, ga tarihin Katsina, ga tarihin masarauta, kuma ga wasu sarakuna ciki, amma sai ka ɗauko wannan suna ka ɗora mashi?
Na'am.
Menene hikimar yin haka?
To alhamdulillah, sunan littafi Korau Magajin Mamman yana da ma'ana kusan guda uku. Korau dai, kamar yadda muka sani, wani sarki ne da aka taɓa yi a masarautar Katsina, wanda shine sarki na farko musulmi, Sarki Muhammadu Korau, wanda ya mulki daga shekarar 1348, 1348, lokacin ya hau mulkin masarautar Katsina, kuma shine sarki musulmi na farko a wannan masarautar. So tun daga wannan lokaci, duk sarkin da ya yi sarauta a Katsina sai ake alakanta shi da shi Muhammadu Korau, sai ake kiran shi Korau, ko ɗan Korau ko jikan Korau. Zaka ji ko a cikin waƙoƙi mawaƙa suna Korau ɗan Korau ko Korau jikan Korau. So duk wanda ya sarki a masarautar Katsina yanzu ya zama Korau, ana alakanta shi da shi wancan Sarki Muhammadu Korau, kamar yadda gama, wanda ya mulki.
Tun da dama kamar yadda kike gaya mu, ni abin yana ɗan rikita ni. Na ga su kamar zuri'ar Sullubawa cewa daga mai martaba marigayi Muhammadu Dikko suka fara sarauta, amma kuma sai na ji ana masa kirari ana cewa Korau Magajin Mamman. To sai na rikice, nake ta tunanin, to kenan ashe wannan ganin cewa shine sarkin musulmi na farko, kamar yadda kai bayani, shi yasa kowa ya taso da tunda dama sarki ne kuma musulmi, ya saka alakanta abin nan.
So duk wanda ya sarki tun daga Muhammadu Korau a wannan 1348 zuwa yanzu, dukkan su sarakunan Katsina Korau ne. Kowa har ma za ka ji ana cewa ya shiga gidan Korau.
Korau.
Shi kan shi gidan sarauta sai aka ce sa mashi suna gidan Korau. In ka shiga gidan Korau, ka yi sarautar Katsina kuma ka zama Korau. To wannan kenan abin da Korau take ne.
Gaskiya ne.
Magajin Mamman kuma tana nufin shine wannan ce maka tana da ma'ana guda uku. Shi Mamman ɗin nan akwai ma'ana ta kusa-kusa, akwai ta tsakiya, akwai ta nesa. Ma'ana ta kusa-kusa ita ce Korau magajin Mamman Dikko. Shi Sarki Muhammad Kabir kenan.
To shi Sarki Muhammadu Kabir.
Korau magajin Mamman Dikko.
Na gane.
Kabir magajin Dikko. Ma'ana ta ɗaya kenan ta nan kusa-kusa. Ma'ana ta biyu, Korau magajin Mamman shine Korau magajin Muhammadu Korau. Kaga Kabiru magajin Mamman Korau kenan. Korau ta uku ta nesa ita ce Korau magajin Mamman, tana nufin Korau magajin Manzo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda ai addini ya ce al'ulama warasatul anbiya. Shi Sarki Kabir kowa ya san malami ne.
Ƙwarai kuwa.
To a matsayin shi na malami ya zama magajin Manzo sallallahu alaihi wasallam. To kaji waɗannan ma'anonin guda uku.
Tunda an ce dama malamai magada
Magada annaba, shi kuma malami ne, dan har ana mai kirari da cewa limamin sarakuna da shi.
Limamin sarakuna.
Kuma duk wanda ya san Sarki Muhammad Kabir ya san kawai babu makawa malami ne na addini, yana da ilimi, yana da sani, ka gane? Saboda haka to a wannan matsayin nashi na malami, wanda kuma addini ya gaya mana cewa malamai su ne magada annabawa, to Muhammadu Kabir malamin nan magajin Muhammadu Manzo sallallahu alaihi wasallam. To kaji waccan ma'ana ta uku.
To kenan ma dama na so in ma tambaya, menene ya ja aka sa shi wannan hoto na mai martaba Muhammadu Alhaji Muhammadu Kabir? To tun da ka ba mu ma, shikenan.
Na'am.
Shi wannan magajin Mamman ya tafi har da Korau har da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Haka.
Duka yayi abun nan.
Magajin Mamman Dikko, magajin Muhammadu Korau, magajin Manzo sallallahu alaihi wasallam.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa. To alhamdulillah.
To kuma shi littafin gaba ɗayan shi tarihi ne dama na shi Sarki Muhammadu Kabir. To amma da aka tashi tsara shi, sai muka ɗauko muka koma baya. Na farko, sashe na farko, zan sashe huɗu ne duka. Sashe na farko sai ya magana akan tarihin asalin masarautar Katsina tun ma zamanin maguzanci, lokacin da babu ma addini.
Haka ne.
Muka yi shimfiɗa da shi a sashe na farko. A sashe na biyu muka ɗauko tarihin Sarki Muhammadu Dikko, wanda shi ne jigo kuma asalin sarauta gidan Sullubawa. Sai Sarki Usman Nagogo, wanda shi ne mahaifi ga Sarki Muhammadu Kabir. Sannan sai muka ɗauko muka karkare wanda mafi yawan littafin, fiye da rabi na littafin shi kuma tarihi ne na shi Sarki Muhammadu Kabir, wanda dama kan shi muka so mu rubuta littafin baki ɗaya. To amma dai wancan ya zama shimfiɗa ga mai karatu. In ka san wane ne Muhammadu Kabir, to kuma koma baya ka san tarihin asalin masarautai, sannan ka san tarihin asalin Sullubawan, sannan ka san tarihin shi kakan shi wanda ya kafa gidan Sullubawan, Muhammadu Dikko, sannan ka san tarihin mahaifin shi Sarki Usman Nagogo, sannan muka faɗo tarihin shi wanda aka rubuta akan shi, wato Sarkin Katsina marigayi Dr. Muhammadu Kabir Usman.
Shi ma akwai ɓangaren shi na ciki.
Shi ne ma mafi yawa kamar yadda na gaya maka, kuma dama kan shi aka rubuta littafin, wancan dishin fiɗa ce muka yi.
To shi wannan littafin mun ga akwai wasu kamar wasu takardu, ai wasu hotuna, ko kuma dai a dunkule da me da me ke cikin wannan littafi da dai ka dan gutsuro mu daga ɗaya daga cikin abu kaɗan daga ciki. Shi wannan littafi da me da me ke cikin shi?
To kamar yadda na gaya maka, littafi ne yana da sassa guda huɗu kamar yadda ka ji su. Tarihi, asalin tarihin masarautar Katsina, Tarihin Muhammadu Dikko, tarihin Sarki Usman Nagogo, sannan sai aka faɗo jigon littafin na baki ɗaya na tarihin Sarki Muhammadu Kabir Usman.
Katsina ba?
Sannan kuma littafi ne wanda ya ƙunshi abubuwa da yawa gaskiya. Akwai bakin gwargwado an yi ƙoƙarin yin bincike. A matsayina na ɗan adam, kusan duk wani abin da zan yi na ƙoƙari da ganin cewa na yi bincike, to gaskiya na yi shi kan littafin nan. Sai dai a kasancewa ta ɗan adam kuma, ƙila mai karatu yana iya ganin wani abin da Ba lallai ba ne ya yi mashi. Amma ni dai duk abin da zan iya yi na ƙoƙari kan rubuta littafin nan, alhamdulillah na san na yi shi. Littafi ne kamar na gaya ma yana da sashe guda huɗu. Sannan kuma yana da shafuka guda 339.
To, shafi, shafi,
shafi, shafi, shafi. Shafuka 339. Sannan kuma akwai ɓangarori daban-daban. Akwai ɓangare na abubuwan da ke cikin littafin, shine kusan ɓangare na farko. Bayan shi akwai sadaukarwa, wanda na sadaukar da littafin ga mahaifana, marigayi Sarkin Rafin Katsina Alhaji Ahmadu Ɗanballaji da kuma ita marigayiya Hajiya Aisha Indo Asabe. Shi kam kamar na gaya maka ya rasu tun ina ɗan aji ɗaya na firamare. Ita kuma Hajiya Allah ya mata rasuwa bayan na gama ma rubuta littafi, amma dai ba a kai ga buga shi ba. So tana raye aka buga shi, aka rubuta shi, amma dai ba a kai ga buga shi ba. To wannan shine na abin da ya shafi sadaukarwa. Bayan wannan sai muƙaddama. Wanda muƙaddaman nan, mai martaba Sarkin Katsina na yanzu Alhaji Dr. Abdulmumin Kabir Usman, shi ya rubuta muƙaddama akan littafin, domin ya karanta shi farko har zuwa ƙarshe, ya kuma san abin da ke ciki, sannan ya yi muƙaddama akan shi, a inda ya nuna cewar rayuwa irin ta marigayi Sarki Muhammadu Kabir ita ce wata rayuwar da ya kamata a ce mai koyi da ita, domin mutum ne mai sauƙin hali, wanda kuma inda za a koyi da irin rayuwar shi, to insha Allah ba za a samu wata matsala cikin al'umma ba. Babu wani abin da yake so a rayuwar shi wanda ya wuce ya ga cewar an samu zaman lafiya, al'umma ta ci gaba. Kuma shi mutum ne wanda baya son fitina ko yaya take. To ya nuna cewa idan an yi koyi da irin rayuwar wannan bawan Allah, to yanzu al'umma za ta zauna lafiya. Wanda kusan akasin haka yanzu muke ta fama gashi nan.
To Alhaji Umar, saboda ƙurewar lokaci, a nan za mu dasa aya, sai wani mako za mu ci gaba daga inda muka tsaya.
To alhamdulillah.
Sai mai kallo ya yi haƙuri, idan Allah ya kai mu za mu ci shin a ina aka kai ƙarshe na rubuta wannan littafi kafin mu tsunduma cikin shi abubuwan da ke cikin wannan littafi.
To alhamdulillah.